Kamar yadda muka saba kira lokaci bayan lokaci ga jagorori, to ko wannan sati muna ƙara yin kira kamar yadda aka saba, musamman ga waɗanda Allah ya ɗora musu nauyi da amanar al'umma wannan ƙasa, kuma musamman shugaban ƙasa da mataimakinsa a matsayinsu na musulmai. Babu ko shakka, ba dare ba rana muna fuskantar koke daga al'umma, koke iri-iri, koke na matsananciyar yunwa, koke na wato matsanancin talauci, da kuma koke na rashin tsaro. Muna kira ga shi shugaban ƙasar, mun san suna jin mu, har aike suke yau a saurara, to Allah ya sa sako ya kai gare ku. Mun san kuna ji, al'umma suna fama da yunwa, ana fama da talauci, ana fama da rashin tsaro. Muna kira ga gwamnoni a mai da hankali akan abin da ya shafi tsaro, akan yadda za a raba mutane da yunwa da talauci gwargwadon abin da ake iyawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ku ikon aikata haka. Abu na gaba, addu'a za mu yi ta musamman ga gwamnoni waɗanda suka raba abinci ga al'ummomi kamar yadda aka ba su daga fadar gwamnati. Babu shakka mun ga wasu gwamnoni sun yi rabon abinci, abun a yaba ne, a yi masu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. A yayin da wasu suka noke, har yanzu muna saurare, domin yanzu al'umma tana kallon ku. Idan wani ya raba, to shi ma wani ya kamata a ji nashi duriya wajen raba abinci. Babu ko shakka wannan magana tana da alaka da waccan dangane da abin da ya shafi al'amarin talauci da ainihin ake fama da shi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna kira ga gwamnoni da a fito da dukiya a rabawa al'umma abinci. A nan muke yabawa gwamnan Borno, Baba Gana Umar Zulum, Allah ka saka mashi da alkhairi. Allah ya saka mashi da alkhairi. Wannan bawan Allah, abin da zahiri ya nuna, gwamnan Borno babu wanda ya kai shi raba abinci a cikin gwamnoni kakaf, shine gaba. Wanda ke mara masa baya shine gwamnan Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, wato gwamna AA Sule. Shi ma ya yi irin wannan ƙoƙari, an raba abinci sosai. Garin ma karɓar abincin ne aka ɗan samu ibtila'i, ɗaliban makaranta suka ɗan samu raunuka da abin da ba a rasa ba. Muna roƙon Allah ta'ala shi ma ya saka musu alkhairi. Babu ko shakka duk wanda yake bibiya zai ga ƙoƙarin da gwamnan Yobe yayi shi ba wajen raba abinci. Gwamnan Yobe yayi ƙoƙari, Allah ya saka masa alkhairi. Da gwamnan Kano, wato Abba Gida Gida, shi ma an ga ƙoƙarin da ya wajen raba abinci. Waɗannan da muka kira ba su kaɗai ba ne, wasu ma sun raba abinci. Amma babu ko shakka waɗanda ba su raba wa talakawansu abinci wasu suka fi yawa. Ku sani cewa ana cikin watan Ramadan, talakawanku suna fama da yunwa, talakawanku suna fama da talauci. Da fatan gwamnoni, musamman gwamnoni musulmi, za ku ji tsoron Allah ku fito da dukiya a raba wa bayin Allah abinci don a samu sauƙin rayuwa. A yayin da irin wannan gari namu da muke rayuwa, garin Abuja, kusan kwana 2 3 wato aka tashi da abubuwa na rashin daɗi, wanda shi ma wannan muna kira ga hukuma idan za su yi wani al'amari su riƙa duba lokaci da zuruf. Babu ko shakka abin da muka hanga ya faru ga 'yan uwa waɗanda suke mazauna garin Karmo. Rana kawai aka gani da rana tsaka wuraren azahar, aka ga katafila da abubuwan rusau ba sanarwa, babu ba da uzuri. Mace ta je makarantar Islamiyya sai labari ya zo mata ana can ana rushe gidansu. Mutane sun fito kasuwa aka bi ta kan kayansu ana rushewa. Bai yiwuwa a ce hukuma kun sa mutane cikin talauci, kun sa mutane cikin yunwa. Mutane sun zo ƙauyuka, wani ya kulla ɗan shago yana kulla suga. Wannan sugar da yake kullawa da minti yana siyarwa, yana ɗaukar nauyin iyayensa da ƴan uwansa. Babu sanarwa, kawai ku zo da jami'an tsaro. An zo da mota a Karmo, motar jami'an tsaro ta fi mota 20. Ashe kuna da jami'an tsaro mota 20 ba ku kai su Katsina ba? Ashe kuna da jami'an tsaro mota sama da 20 ba ku kai su Zamfara ba? Ashe kuna da motar jami'an tsaro sama da 20 ba ku kai su Kaduna ba?
Sai dai wajen zaluntar bayan Allah. Ko da gwamnati na so ta yi rusau, yana daga cikin abin da ya dace, yana daga cikin abin da ya kamata a ce ba za a yi rusau ba sai cikin watan Ramadana. Musulmi na azumi, musulmi na ibada a cikin irin wannan wata. Kai idan da kuna da imani, kuna da tsoron Allah, kwa jinkirta wannan rusan zuwa bayan sallah. Amma babu imani cikin abin da kuka yi. Kuma waɗanda aka yi ma wannan rusau mafiya yawa musulmai ne, mafiya yawa suna masallaci. Wannan ba daidai ba ne, musamman shi wannan minista wanda ya zo da zafin kai da rashin kula da haƙoƙin bayan Allah. Ka sani cewa an yi ministoci kafin ka, tun da ‘yan Rufa'i ya tafi ya bar talaka Abuja, wallahi kai ma sai ka tafi ka bar talaka. Wallahi lazim. Yawa an yi minista Modibo, ya zo ya wuce. An yi minista Alero, ya zo ya wuce. An yi Ƙauran Bauchi, ya zo ya wuce. Wallahi kai ma Wike muna gaya maka za ka wuce kamar ba a yi ka ba. A ce bayin Allah suna masallaci, suna kasuwa, ba sanarwa, babu inzari, ba wani bayani, sai dai a ga jami'an tsaro da motocin rusau ana rushe bayin Allah gida. Sannan abin da muke gaya ma wannan gwamnati ta Muslim Muslim, mutanen da kuke rushewa gida a yau su suka zaɓe ku. Ɗazu nake magana da wani limami daga cikin wanda aka rushewa gida, hada limamin Karmo, shugaban majalisar malamai, shugaban malamai na ainihin ƙaramar hukumar Amal gaba ɗaya, hada gidansa aka rushe. Bayan an rushe gidan nashi, ga 'ya'ya ga mata, haka nan ya fito cikin rana ya zauna, sai tarin kaya a gabansa. Ai akalla in ka gaya wa mutum ya aika iyalinsa gida, ya yi wani ɗan shiri cewa za ka zo ka zalunce shi gobe, amma ba haka aka yi ba, ba haka aka yi ba. Zuwa kawai aka yi, aka tadda bayin Allah aka rushe musu gidaje. Yanzu irin wannan musiba idan ranata a ce limami malamin addini ya tsibiya kaya a gabansa yana kallo, ga 'ya'ya ƙanana ga mata, da azumi zai ji ko da abincin Ramadana ko inda zai sa iyalin shi. Idan kun gama rushe gidajen ruwa ya zo, ya kuke so mutane su yi? Ya kuke so bayin Allah su yi? Wannan ba daidai ba ne. Gwamnatin Muslim Muslim, ku sani waɗannan mutanen, wannan limamin da aka yi wa wannan wulakancin, wallahi yana cikin waɗanda suka yi tallan Muslim Muslim kasarika ya tashi tsaye don a zaɓe ku. Ba a yi wata 6 ba kun fara tona mara asiri, kun rushe gidansa, kun rushe masallacinsa, kun rushe wurin sana'arsa, kun mai da shi zero, ya koma yadda ya zo gari. Wannan ba daidai ba ne. Waɗanda kuke gani a Asokoro da Maitama ba su yin zaɓe, ba su zaɓe. Waɗannan talakawa suke zaɓe. Ana aje akwati a Asokoro kaga ba ƙuri'a 10 ciki. Ai muna zuwa muna ga abin da ake yi. Waɗannan talakawa suke zaɓen ku. Bai yiwa talaka ya zaɓe ka, ba za ka gaya mai ba, kawai sai dai ya zo ya ga ka tafi da akan gidansa. Kuma a ce ba za a gaya muku ba, an faɗa muku, kun daɗe ba ku narke ba. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ana fama da yunwa, ana fama da talauci, maimakon ku siyo abinci ku raba a Karmo, sai kawai kuka zo kuka rushe. Wannan ya gwada ko ina kuna iya zuwa ku rushe ba zato ba tsammani. To da haka muna kira ga waɗannan wato abin nan ‘yan sabon shiga mulki, ku yi a hankali. In dai mulki ne baya dawwama, baya tabbata, kuma ba a mulki bai tabbata da irin wannan zalunci. Allah ta'ala ya ba su mafita. Waɗanda wannan mummuna abu ya shafa, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su mafita. Allah ya ba su mafita. Allah ya tausaya masu. Allah ya kawo masu yadda za su yi. Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya buɗa musu ta wata hanya, ya kuma ba su ikon cinye wannan jarabawa da ta zo musu mai muni, wato ba zato ba tsammani. Wannan al'amari bai yi daɗi ba. To babu ko shakka yana daga cikin abubuwan da ainihin suka dame mu a wannan sati, kuma abin yana ƙara damu, da fatan za a ɗauki mataki. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, wanda Allah shi ne wanda yake saukar da ruwan sama, Allah wanda yake shimfiɗa hannayensa, Allah wanda yake yaɗa rahamarsa, Allah mai yawan ba da albarka da kyaututtuka. Allah shi ne wanda yake sako iska, idan iska ya taso, hadari ya taso, wannan bushara ce da ke gwada cewa alkhairi zai biyo baya.
Arziki zai biyo baya. Hadari shine Allah ya sanya a matsayin alama da ke nuna za a yi ruwa. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Kuma lallai manzonsa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira ga manzonmu Annabi Muhammad da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ɗan uwa masu daraja, ya ku ɗan uwa, mu sani cewa damuna tana fuskantowa, babu abinda ya fi dacewa kamar a maida hankali akan aikin noma. Daga cikin abin da ke haifar da yunwa, mazaje su ƙi noma, a maida hankali akan noma. Da wannan muke kira ga 'yan bindiga, yanzu mun gano cewa su Bello Turji, idan mun yi magana kuna saurare, to madalla. Su Dogo Gide da ire-iren ku 'yan bindiga da muke jin sunanku ya yi ƙauri. To muna amfani da wannan dama muna kira gare ku, tun da kai Bello Turji har Ƙur'ani kake karantawa, kuma ka san Ƙur'anin na Allah ne, to ka ji tsoron Allah, ka janye mutanenka, ku bar al'umma su zauna lafiya, a samu a yi noma. Babu ko shakka muna kira gare ku da ku ji tsoron Allah, ba za mu kushe ba 'yan bindiga, muna tuna muku Allah, kuma muna fatar Allah ya taɓa zuciyarku, ku san abin da kuke yi cutar da 'yan uwanku ne musulmi, cutar da yankinku ne, kuma abin baya haifar da alkhairi, kuma baya ba da ƙarshe mai kyau. To muna tuna muku Allah. Da wannan muke ƙara tunatar da hukuma, ita ne gwamnati har yanzu, idan ya kama a yi sulhu da waɗannan 'yan bindiga, a ji menene matsalolinsu, me suke buƙata, abinda za ku iya ku yi masu. Yawa, tun da aka ba Tambolo daloli, Tambolo mai tada kayan baya, mai ƙona rijiyar man fetur, aka janyo Tambolo aka ba shi kuɗi. Tsohon ɓarawo Tambolo aka ce kai ne mai gadin mai yanzu. Tsohon ɓarawo na Neja Delta Tambolo shi aka ba gadin wato pipe na mai. A ɗauko Bello Turji da su Dogo Gide a ba su gadin daji mana, in dai za mu zauna lafiya, ku ba su gadin daji. Dalar da kuka ba Tambolo, shi ma Turji ku ba shi, in dai za mu zauna lafiya. Mu dai mu zauna lafiya muke so. ‘Yan uwanmu su shiga daji su yi noma. Ina tare da wani babban mutum wanda yake noma ba dan ya ci ba, dan al'umma su samu abinci. Ya riga ya fi ƙarfin abin da zai ci a wannan duniya, Allah ya hore masa, amma yana noma mai yawa don bayan Allah su samu abinci. Ya ce akwai gonakinsa manyan ana noma buhu 500, wani buhu 2,000, wani buhu 3,000, har 10,000. Yanzu gonakin suna can bai sanya suke ba, raban shi da ya shiga wurin bai sani ba, don yana gudun kai da shiga a kama shi. To kaji, shi yasa muke so a yi sulhu da 'yan bindiga, a sasanta. In za a sasanta, a ƙyale bayin Allah su yi noma cikin kwanciyar hankali. Wannan yunwa da muke ciki ba ta rasa nasaba da rashin noma. Allah ya ba da iko. Mu sani ya ku yan uwa masu daraja, saukar ruwa a bayan ƙasa to yana daga cikin abin da wato da abin da ke zuwa tare da ruwan na halittun Allah, ni'ima ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala yawa bayi. Da ruwa ne da ya sauka daga sama Allah yake rayar da komi. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗi cikin suratul anbiya aya ta 30 yake cewa waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Allah ta'ala ya ce mun sanya wa kowane abu wato rayuwar shi daga ruwa ne, babu wani abin da zai iya rayuwa ba daga ruwa ba. Sai Allah ya ce afala yu'minun, shin mutane ba sa yi imani ba? Duk wani abu da ka sani daga ruwa ake samun shi, hatta wutar lantarki idan ba ruwa ba za ta samu ba. Allah ya sanya ruwa shine sababin arziki, ruwa shine sababin rai, ruwa shine sababin lafiya. Idan aka ce ba ruwa to bala'i ya kai bala'i.